Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wari, numfashi yayi ta karuwa. Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata, gashi iyayen sinadari. Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Assalamu alaikum. Hajiya, an kammala.
To.
Allah shi nasa.
Kai kuma ina za ka je? Ko ma ka zauna.
A'a, ba mahaifinsa ba ne? Ai shari'a ba ta hana shi ma ya je ban kwanan ya addu'a ba.
Dauki.
Kun dawo?
Eh, mun dawo.
Kun karɓo da kabarin?
Eh, gashi injiniyan.
To masha Allah. To abin da za a yi, na ba da awon antan makabarta. Ku je kai da zarar an gama. Sai ka bugo mun waya. Ok, to shi. Sanar da ni ko? Ok, to shi. Madalla. Allah. Masha Allah.
Anty, ke kuma kukan me kike yi?
Ina kukan rabuwa da ɗan uwana ne mahaifinka. Ina tausayinka, kana yaro ƙarami, ka zama maraya, mara gata. Dole in yi kuka. Kai ƙaramin yaro ka san mutuwa ma bare ni?
Na san za ki baƙin ciki da mutuwar mahaifina, amma ban da su kaka da Anty Amina. Su ko sun yi kuka har zuciyarsu. Dalili shi ne sun tsani Abbana da mamana, ban san meye dalili ba.
Halifa, hakika dole zuciyarka ta riƙe ƙiyayyar da kaka ta nuna wa mahaifinka. Domin ƙiyayya ta kai ƙiyayya.
Allah ya sarki. Na san baƙin cikin da mahaifiyata take ciki. Tun da aka haife ni, ban taɓa ganin ta yi farin ciki ba. Ga mutuwar mahaifina da suka har ta zuciyarsu.
A'a, ba za a faɗa mata ba, domin ma bata san mahaifinka ya rasu ba.
Don Allah kar ku gaya mata.
Gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wari, numfashi yayi ta ƙaruwa. Tunani ya shige duhu.
Hajiya, kada ku aikata abin da kuke son ku aikata, domin sanarwa da Ilham mutuwar yaya Muhsin. Tamkar mutuwar ta ce, idan aka yi la'akari da yanayin da take ciki. Tsohon ciki ne fa da ita, yanzu haka tana kwance a asibiti.
Ni fa Hajiya da za ta mutu ma da ya fi.
Ai tun da ba a ɓoye min mutuwar ɗana Muhsin ba, ai ba na shakkan ɓoye ta kowa. Balantana wata Ilham da mutuwarta da rashinta Duk ɗaya ne ni a wurina. Amina, ina umartan ki yanzu nan ki tashi ki tafi asibiti. Ki je ki sanar da ita mutuwar mijinta tun da wuri. Yanzu ba sai an jima ba.
An gama, Hajiya.
Hajiya, ki haƙuri, hakan bai dace ba.
Ke? Ni da na tsugunna ne naƙudarsa na haife shi. Na ɗauki cikin shi tsawon wata 9. Ba a ɓoye mun mutuwarsa ba, sai wata can Ilham.
Haba Hajiya, alkhairi bai kai mu ba sai tsiya, babu wanda yake zaune a gurin ta fa.
Akwai Allah da mala'ikunsa suna gare ta. Yanda kuke tunanin za ta mutu, sai ta taso. Idan dai ta mutu, sai dai kwananta ya ƙare.
Kada ka ci haka Ka yi kuskure da baka cire ni ba. Kai ka san ina son mahaifiyarka, ita ma shi ce.
Masu kiran ƙaunata da mahaifiyarta, amma su ba sa ƙaunata, ba sa ƙaunar mahaifiyarta.
Don Allah Amina, ki taimake ni zan mutu. Wayyo Allah, na shiga uku. Wayyo Allah.
Ke tsaya ki ci. Ki daina cewa kin shiga uku har sai na sanar da ke mummunan labarin mutuwar mijinki. Dan na san baki sani ba. Shi yasa na zo har nan na sanar da ke.
Salamu alaikum, me ke fa? Ah, ya kin ga mata labarin wani mummunan labarin? Akan me za ki ga mata labarin mutuwa?
Serious.
Ka ce kawai ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ce kawai ta mutu.
Ta mutu da ta cikin ga mata mummunan labarin ta karasa.
Wai ni nan ina nake? Wai kuma shin ina labarin miji? Shin ya mutu ne ko yana raye? To idan bai mutu ba, yana ina? Na san da yana raye, da ba zan ta gayyara haka ba. Wayyo Allah, na shiga uku.
Burin raina, zan samu cikar burina.
To ina ciki na? Kan dai cikin da nake ɗauke da shi ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu akan aure ne ya jawo wannan bala'i da masifa. Sabida na aure Musi, duka mutane za su tsane ni. Na ban aure shi ba, na san ba za a tsane ni ba. In na aure shi kowa ya tsane ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Na daina shakku akan mutuwar mijina.
Amma sai dai mutuwar mijina yana matuƙar bani tsoro mara misaltuwa.
Ki yi haƙuri. Ni dai na miki alƙawari kamar yadda sana'ar mu ta tanadar. Zan ci gaba da kula da ke har lokacin da ake samu sauƙi.
Wa ya gaya maka zan samu sauƙi? Ai ni da damuwa ka mun kulla har abada.
Saboda me zaki ci haka?
Saboda mutuwar mijina ya sa na furta haka. Idan na tuno da dacen baya, ba na kuka, ba na damuwa, Kai ni fa likita bana tunanin akwai abin da zai sake sa na koma kamar yadda nake da can baya. Da zai fiye kawai ka sallame ni na ƙara gaba.
Za ki ji sauƙi, idan kika ji sauƙi kuma za a sallame ki tafi gida.
Ba gida nake nufi ba.
Ba gida ke nufi ba? To ina ke nufi?
Kawai ni in shiga duniya.
Duniya? A'a. Kin ga. Abin da ke so da ke shine in aka sallame ki daga nan zan kai ki gidana. Ki je ki zauna har ki samu sauƙi, kin ji ko?
Ba zan je gidanka ba.
Ba ki ci gidana ba? Bike da ni ba ne?
Na yarda da kai. Fiye da tunanin mai tunani.
To ki haƙuri, zan dubi ki kai gidana, kin ji ko?
Ki haƙuri. Yanzu ina kika baro ɗanki Bala?
Na gidan kakarsa. Shi ma ban san ko ya mutu ko yana nan.
Allah sarki. Ki haƙuri. Za ki zauna da mu har lokacin da Allah zai kawo guguwar da za ta tafi da tunanin mutuwar mijinki a zuciyarki.
Ba na tunanin wannan rana yana cikin ranakun da suka rage a rayuwata. Domin ni yanzu na fi matsuwa ma da mutuwa a kan rayuwa. Da raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Wanda ma a ce raɗaɗin mutuwa.
Amma kin san bai kamata a ce koyaushe idan kina magana ya kasance kalmomin da ke fitowa a bakinki kalmomi ne na rashin samun sauƙi ko rahama ba. Ba ki gani da ke muke kula da ki komai zai wuce in Allah yadda.
Gaskiya da ina kallon ƙoƙarinku kuma ina yabawa. Allah ya saka da alheri.
Ilham, idan ba za ki damu ba, ina son ki gutsuro mini kaɗan daga cikin labarinki. Amma fa, I'm very sorry.
Idan na fara baki labari, labari ne mai ƙarfi mai yau. Na san za ki dinga kuka har zuwa wani tsawon lokaci. Wani lokaci kuma za ki ta dariya saboda labarin ya ƙunshi abubuwa da dama. Amma ki haƙuri, yanzu ba zan iya gaya miki komai ba. Amma kafin na bar gidanki zan gaya miki duk abin da yake tafe da ni.
Allah ya kai mu.
Musin ina yau wallahi sai wata farin ciki nake ji a zuciyata.
Ke ku Ilham, me ya saki farin ciki?
Ba komai. Ka san ban san abin da zai raba ni da kai.
Ni ko na san haka. Saboda na san duk duniya babu abin da yake so irina. Sannan babu abin da kika tsana irin ki gabana kusa da ki. Musamman ma irin ranakun Asabar da Lahadi. Saboda tun safe babu inda nake zuwa, bana zuwa wurin aiki. Na san kin fi son irin wannan lokacin.
Gaskiya haka ne. Don ban ga abin da zai raba ni da kai ba.
Haka ne, mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu da ke.
Mutuwa ma don ta zama dole ne, kuma takan zuwa mutum ba zata.
Haka ne. Kin ga ko da a ce akwai yadda za mu yi, da sai mu ƙi yarda ta raba mu.
To, Allah ya ba mu dogon kwana da imani.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka ji kan mutum ina. Allah ka sa aljanna makomansa. Allah ka yafe mishi.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina.
Wato kin san wani abu ne? Lara, ina so ki lura da Ilham sosai, ina tausayawa halin da take ciki wallahi.
Ai likita ba kai kaɗai ba. Ni kaina abu yake damuna kuma na ce mata ta ci abinci. Ta ci ba ta ci ba.
A why not? Ta fito ta yi breakfast mana.
Na yi mata magana ta ce ba za ta ci komai ba.
To Allah ya sauke. Bari in je ni sai na dawo. Ki kula da ita dai Allah.
To insha Allah. Da lafiya.
Ya Allah.
Ilham, me yake faruwa? Zo. Zauna.
Balaraba, Gaskiya na kosa da ku saboda wani dalili.
Na'am.
Tun da na zo gidan nan na kasa samun nutsuwa.
Me yasa kika kosa damuwa?
Ko kuma akwai abin da mijina ya miki wanda bai miki daɗi ba?
Ko ɗaya, ai mijinki ɗan halak ne. Na san ke ma kina jin daɗin zama da shi. Balle ni da na zo ba kuwa. Kawai zuciya na ne yake saka min wasu abubuwa.
To ko ni ce na yi miki wani abu a cikin rashin sani? Kin san ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ba zan taɓa ce ga wani abu da kika mini laifi a gidan nan ba, ban taɓa gani ba.
To menene abin da zuciyarki ta ɓoye wanda mu ba mu san da shi ba? Gashi kuma kin ce zuciyarki ana mata sabo.
Kasancewa ta baƙuwa a gidanku shi yasa zuciyata take raya min cewa na takura muku. Don haka na yanke shawara in canza masauki ko kuwa na ƙara gaba.
Ilham, kada ki yarda zuciyarki ta yaudare ki, ta gina ki akan wani mummunan fassarar da kika yi mini. Muna jin daɗin zama da ke. Ai, kin san an ce Hausawa sun ce baƙonka annabinka. Idan da wannan shine abin da zuciyarki take saka miki, to ni ina mai baki shawara da ke burz da abin da zuciyarki take ɗora ki akai. Ni da mijina mun riƙe ki a na 'yar uwa musulma.
Gaskiya na gode da wannan ɗawainiya da kuka min da wannan karramawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amma kuma kin ce gobe za ki bar gidanmu.
Insha Allah.
Umma. Umma. Umma.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa. Waye zai tausaya wa rai, numfashi yayi ta ƙaruwa.
Khalifa.
Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa.
Khalifa, me ya same ka?
Maraici ya iso mata, gashi iyayen sinadarai.
Na baka ci abincin naka ba kake kuka.
Ina so in ga Umma na, kuma ban san da ke ba kin ga inda take.
Ban sani ba Khalifa. Ya haƙuri ka ci abincin kaji?
Kadda ko kuma ta mutu.
Bata mutu ba, tana nan.
Idan ba ta mutu ba ina take? Ki faɗa min inda take, ina so in je in ganta.
Khalifa, ni ma ban san inda take ba. Kai haƙuri, zan nemo maka inda take kaji? Ya isa, ya isa, tashi ka ci abincin, ci abincin kaji?
Yaushe zan samu cikar burina?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa baiwa Allah.
Yau sanda aiki.
To yaya dai?
Don Allah na zo ne zan maka wata 'yar tambaya.
Tambaya ku. To bismillah ki zauna. Ina ganin bayanin zai fito daga gurin. Ina sauraron ki.
Don Allah akwai wata mata mai ciki da aka kata asibitin nan sati 4 da suka wuce, sunanta Ilham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilham ai ta rasu. Sai dai ki mata addu'a kawai. Ke kuma wace ce bai dangantaka ki da ita?
Ni ƙanwar mijinta ne, sunana Ruƙayya.
Duk wani abu da ya faru da Ilham kuka jaza mata. Ku ƴan uwan mijinta kuka jawo mata.
Ba na ɗaya daga cikin waɗanda suka takura wa Ilham. Ni ina son ta.
Kina ki yin shiru. Ba na son ƙara jin wata magana. Ilham ta riga ta rasu. Abin da nake so da ke kawai ki mata addu'a Ubangiji Allah ya yafe mata. Ubangiji Allah ya mata rahama. Kawai. Sai ki bani guri. Na sauran next patient. Bismillah.
Kukan da kike yi, ina kyauta zato bai kai na rasuwar mahaifinki ba, ko rabi.
Kuma da kika yi kukan ma ya dawo? Ya kamata ki daina kukan nan haka.
Ni ba ina kukan mutuwar Ilham ba ne. Ina kukan baƙin cikin rayuwar da muke a cikin gidan nan. Wace irin rayuwa? Sai ka ce ba musulmai ba, rayuwa muke lalatacciya wacce ba za ta taɓa mana rana ba. Sai yanzu na gane cewa rayuwar asara muke yi maimakon riba. Yanzu Hajiya Ilham ta mutu, me ribar hakan? Alhalin mu ma za mu mutu. Ba yanda za a yi mai wa Allah wayo.
Ni fa Rukayya, mutuwar Ilham ina ganin riba na samu. Domin ba a san raina fa marigayi fa ya aure ta ba. Don haka yanzu da rayuwarta da mutuwarta ni duk ɗaya ne a wajena. Yarinyar da ba ta da wani asali?
Tana da asali mana, maybe ma asalinta ya fi namu. Kawai dai Allah bai bayyana asalinta ba ne har ya karɓi ranta.
To tun da ke baki da kunya ai sai ki faɗa min asalin nata.
Musulunci ne asalinta. Kuma dukkan mutum mai hankali da tunani, musulunci ne asalinsa. Ba kamar yadda wayansu suka fassara ba. Yawan dangi da zuri'a ba shi ne yake sa mutum ya zanna da asali ba. Duk waɗannan abubuwan ba shi yake sa ya zama yardaje a gurin Allah ba, har sai ya kasance shi musulmi ne. Gaskiya Hajiya kun yi kuskuren Ilham ta koma ga mahaliccinta, ba ku nemi gafararta ba. Domin Allah zai muku hisabi.
Yi min shiru. Rukayya, ki kiyaye ni. Idan biki min shiru ba sai na miki wanda ya fi wannan.
Hajiya, na san kalmomin nan da na furta zai miki zafi, amma ki yi haƙuri. Khalifa, ina sane zan siya maka. Yaushe? Ka bari gobe za mu fita, sai ka je ka zaɓi wanda ranka yake so. Na gode. Khalifa, in har ina raye, babu abin da za ka nema ka rasa wanda kake buƙata.
Girl, I'm addicted to you. I don't know what you do to me. On my way to you give me trouble. I don't mind to the cup they go. The way you're so beautiful. Baby girl, there is something about you. And I must go to that thing about you. Where they make my brain scatter, I want to be your lover, not your brother. Adobe, Buggy Gazamo, Adobe, Adobe ni waku, Adobe, Ogini Kijasaru, Adobe, oh you my God, Adobe, Buggy Gazamo, Adobe, Adobe ni waku, Adobe, Ogini Kijasaru.
Do you know the way you dancing?
Adobe.
The way you shake your body, they make me go crazy. Do you know how you dancing?
Adobe.
How you shaking your body, they make me go crazy. Girl, I want the formula. Sweet baby, yeah, na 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 na. Can you pass the formula? Follow me, yeah, na na na. I know you get the formula. Sweet baby, yeah, na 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 na. Baby, pass the formula. Follow me, yeah, na na na.
You're looking for the formula from here down to South Africa. You know I got the formula. I know you like the formula. You're looking for the formula from here down to South Africa. You know I got the formula. I know you like the formula.
Almighty formula, baby girl, see I love your formula. Them say Ricky Banks, you popular. Don't be like you the boss, my medulla on a regular. I go like to give on a regular. I know my makeup, but she said.
Yau kuma me ake duba?
Wallahi wannan abu nake ɗan bincikawa intanet. Amin alaikum salam. Yawwa salam.
To, yau baƙuwa za ta yi halinta. Zan ƙara gaba kamar yadda na ƙudurta.
Gaskiya idan dai haka ne baki da hali mai kyau.
Me yasa zaki fassara ni da haka? Wallahi ba haka nake ba.
To idan ba mummunan hali ba bai muka yi miki da zaki tafi ki bar mu? Kuma idan kika tafi ina zaki shiga? Sai dai idan gidan mijinki zaki koma.
Ban san inda za ni ba, amma zan tafi. Kuma ba gidan su Musin zan je ba.
Kin ga Ilham, na lura cewa har yanzu alhinin rabuwa da mijinki yana tare da ke, biki rabu da shi ba. Amma kin san me nake so da ke? Ina so na farko ki kwanta da hankalinki. Sannan ki yi haƙuri. Za mu ci gaba da zama da ke a nan har lokacin abin da zai faru na gaba ya faru, wanda ni na tabbatar da cewa alheri ne. Kin ji?
Ilham, akwai alkhairi a zuciyar gidanmu. Sannan kuma akwai samun waraka zamanki a gidan nan. Idan kika yi haƙuri, Allah zai kawo ranar da guguwar za ta tafi da baƙin cikin da ke damunki.
Ki ɗauki kayanta ki shiga ciki. Gobe da safe kafin tafi ofis akwai muhimman tambayoyi da zan miki. Kin ji ko?
Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wa rai, numfashi yayi ta ƙaruwa. Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata, gashi iyayen suna da rai.
Ke Ilham, da gaskiya kin ce kin yi jami'a?
Kwarai da gaske.
To me yasa baki nemi aiki ba? Ai da duk da wannan wulakancin ba za a yi miki shi ba. Because you will be economically self-reliant. Ko ba haka ba?
Ai to ban ƙarasa jami'an ba, ina aji na uku na samu matsala karatun ya tsaya.
Subhanallahi, me yake faruwa ne haka? Wonderful.
Gaskiya anti, ba zan iya faɗa miki komai dangane da abin da ya faru ba.
Saboda me?
Saboda idan na faɗa miki ina tunowa da abubuwa na wulaƙancin da ya faru da ni a rayuwata.
Allah sarki, don Allah ki faɗa.
Ki haƙuri, zan faɗa miki amma ba yanzu ba.
Allah, na ji daɗin labarin da kika bani. Allah aka yi?
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Sai ka ce wani a'a A'a, oyoyo san.
Salamu.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Yaya gida?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
To. Ya tsara ba ko ci an kawo mata ke gana?
Gaskiya mun gode, Allah ya ƙara buɗe.
Muna godiya.
Allah ya ƙara buɗe. Gaskiya wannan kalar nake so.
To ni wannan za ta wuri.
Yau Ilham, akwai tambaya nake so miki.
Tambaya kuma?
Tambaya ce game da wata da ta zo neman ki, kuma ga dukkan alamu yadda ta yi min tambayar kamar ta san ki, wai sunanta Ruqayya.
Tabbas Ruƙayya ƙanwar mijina ne. Ko shakka babu ni ta fito nema. Wataƙila ɗana ne Khalifa wani abu ya same shi.
A'a, kar ki ce haka. Ya kamata ki riƙa kyakkyawan zato. Ni ta min tambaya amma abin da na gaya mata cewa ne kin mutu, ba ki rayu.
Ruƙayya masoyiyata ce ta hakika. Kuma ba na zaton akwai wanda take so na a duniya fiye da Rakiya. Ashe za mu haɗu da ita? To amma likita, me yasa ka ce mata na mutu? Ko da shike ban san hujjojinka na faɗan hakan ba.
Ni abubuwa suna zuwa mun a sigar da bana iya ganewa. Ita Rukayya ita masoyiyar ki ce. Kuma kin kwanta a asibiti kin kusan mutuwa bata zo duba ki ba. Gashi kuma kin ce mana baki da wata masoya kamar ta a rayuwa. Ni ban gane ba.
Anti, zuciyata, ƙwaƙwalwata ba ta da ranar da za ta yi tunanin cewa Ruƙayya ta taɓa ɓata min rai a rayuwata. Abin da nake faɗa miki a yanzu ya isa na ɗauke su a matsayin babban hujja da zan kafa a kan Rakiyance ita mutumiyar kirki ce. To, don Allah likita, me yasa ka ce mata na mutu bayan ban mutu ba?
Eh to ina da hujja wadda zaki sani nan gaba. Lokacin da kika bani labarin ki na san dalilin da yasa uwar mijinki ta tsane ki.
Dama wannan ranar nake jira. Sai kuma gashi ta same ni a daidai. Labarin rayuwata ta gaske shine.
Bai Allah, lafiya kika zo nan kina ta kuka haka ke kadai?
Ba lafiya ba kam. Kai ma ka san wannan kukan na ba farin ciki ba. Kamar yadda mutuwa ta ɗauke su, haka ne ma nake jira mutuwa ta ɗauke ni. Don su ne gata na.
Kiko su waye wa'annan wanda suka mutu ke irin wannan mummunan alkaba'i haka?
Ko kai ne a ce mahaifanka da ƴan uwanka gaba ɗaya suka mutu, za ka yi kukan da nake, ko in ce fiye da nawa. Don haka ni yanzu ba ni da gata, ba ni da kowa, ban san ina zan shiga ba, na rasa rayuwa ta.
To ya isa haka, ya isa tsaya. Ya isa na ce ki shiru mana. Kina buƙatar taimako?
Ina buƙatar taimako, amma ina tsoron rayuwar yau.
To shikenan, shiga mota mu je. Shiga mu je, shiga mu je, ni zan taimaka miki.
Musin. Tun da ka ɗauko yarinyar nan ta kwana biyu a cikin gidan nan, ya kamata ka ɗauke ta ka maida ta wajen 'yan uwanta ko?
Hajiya, in yanzu aka ce ta bar gidan nan, ina za ta je? Ba ta da kowa, ita kaɗai ce ta rage a cikin danginsu.
Ni ina tunanin ya labarin da Ilham ta bayar ya fahimtar da mu. Idan muka la'akari da yanayin da take ciki, inda har Allah ya sa ta faɗo hannun, ya kamata mu riƙe ta zama ɗan uwanmu a musulunci. Mu riƙe ta na har abada, domin Allah ya ce duk mutumin da ya taimake wani, shi ma zai taimake shi.
Hajiya, ki haƙuri don Allah don Annabi Ilham ta zama haifaffiyar gidan nan.
Wai kan Musin me yake damun ka ne akan yarinyar nan? To in gaya maka gaskiya, ba za ta ƙara kwana ɗaya ba a cikin gidan nan ba. Ya za a yi ka ga yarinya a kwararo ka ɗauko ta ka ce wai za ka kawo ta cikin gidan nan sai ta zauna?
Gaskiya Hajiya, ina bayan ki, sai ta bar gidan nan don tsintacciya mage ba ta mage.
Ke? Ina ruwan ki ake magana? Ki ƙara saka mutane baki.
Hajiya, ko yanzu na bar gidan nan, na san kun taimake ni, taimakon da ban taɓa yin tsammani ba a rayuwata. Saboda haka zan tafi kamar yadda kika faɗa.
Babu inda zaki je. Kina nan tare da mu.
To idan har yanzu ta tafi ma, ina za mu, ina za ku zo?
Zan shiga duniya in ci gaba da rayuwata har Allah ya haɗa ni da wanda zai taimake ni irin taimakon da kuka yi mini.
Ba haka za a yi ba. Hajiya, ki yi haƙuri ki bani kwana 2. Zan je in nemo idan inda za ta koma ta zauna. Amma magana a ce ta bar gidan nan gaskiya ba ta so ba.
Wai kai Musin, me dalilin wai kake tada hankalinka ne akan yarinyar nan?
Hajiya, idan ta tafi za ta iya zuwa ta yi ta halaka yadda iyayenta suka halaka. Kuma fa Allah zai iya kama mu da alhakin irin wahalar ta shiga ba.
Shikenan. Ni da ta zauna zuwa wani lokacin. Amma a gaskiya ina tsoron zama da mutumin da ban san ko shi wane ne ba.
Hajiya, na gode da yawa. Allah ya saka da alheri abubuwan da kuka yi. Kuma abubuwa na alheri. Hakan ba zai sa an saka muku da mugunta ba.
Yanzu Hajiya kin amince ta zauna a cikin gidan nan?
Eh wannan to menene kuma?
Amma fa
Ba komai Hajiya, ba komai.
Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya Numfashi Karuwa.
Shi ya ko da ɗaya banza. Jini take tafiya.
Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata gashi ya
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Ya haka, ba ki daina karatun Qur'ani ba ne? Ai ya kamata ki rage muryar ko kuma ki kashe. Kuma sai kika ƙure mishi dole.
To dan tana karatu sai ya hana ni kallo?
Assalamu alaikum. Eh? Me yake faruwa ne haka kuke jayayya? Eh? Ina tambayar kuma ya shiru.
Yaya Muhsin, dan tana karatu sai ya hana ni kallo?
Ki dalla ya fara. Ke kullum gaba ɗaya babu wata matsala a gidan nan in ba ki kaɗai ba. Ki shiga hankalinki ba. In ba saboda tsabar rashin hankali ya za a ki haɗa kallo da karatun Alkur'ani? Eh? To ki ba hankali.
When Quran is being
Everyone is expected to remain silent. Do you hear me?
Ilham. Dama da ka zuwa haka? Lalle gaskiya ya kamata a jinjina miki.
Zan samu cikar burina.
Ki kuma ki shiga hankalinki.
Hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya.
Dama na zo ne in tambaya idan akwai aiki in je in yi.
Akwai wani wanki a can baya. Ki je ki ƙarasa shi. Kin haɗa sai ki haɗa ki goge gaba ɗaya. A lokaci ɗaya tashi ki tafi.
Ilham. Kai ba wanda ke gogewa. Ƙarfe 1 dai haka.
Kayan Hajiya nake gogewa kuma ta ce ba ta so ya kai gobe.
Kin ga? Dakata haka ne ki bar su kawai gobe ta ƙarasa.
Idan ya kai gobe baranta zai ɓaci. To.
Ki bar su a nan, tashi tashi ki wuce ki je ki kwanta.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya yi rantsuwa da zamani. Yana cewa duk mutum ɗan adam yana cikin asara. Wanda baya cikin asara, wanda ya ba da gaskiya ga Allah kuma ya aiki na gari. Sannan ya nasiha da gaskiya, sannan kuma ya nasiha.